Bakinka alƙalinka.
Da Sardauna da Sir Abubakar Tafawa Balewa da su dawo duniya, da shugabanninmu waɗanda suka bar musu amana a hannunsu, ina tabbatar maka ɗan jarida, sai dai su musu tofin alatsi ne, saboda ba su goya su a irin halin da suka mai da arewan ciki ba.
Lallai kam, to ko mu ma jikokin Sardauna muna musu fatan shiriya.
Da ya sa ma har yanzu tsoron mun ake ji, har yanzu da tabbacin tsoron mun ake ji, musamman in ka tuna kwanakin baya da tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ya fito ya yi magana, ya girgiza Najeriya gaba ɗaya.
Ba girgiza Najeriya kawai ba ne, ina aka kwana, ina kuma za a tashi.
Malam mai tafsiri ya jawo hankulanmu akan mu dogara ga Allah da kuma mu tsaya akan wato karantarwa na musulunci kuma mu yi aiki.
Waɗannan da ma wasu da yawa za ku sha su, amma kafin nan albishirinku. Jama'a barkanmu da warhaka. Muna muku ahalan wa sahalan da kasancewa da mu a wannan shirin siyasa a zamanance, wanda muka yi wa lakabi da Bakinka Alƙalinka kashi na 10. Bakinka Alƙalinka shiri ne da ke tattauna batu irin na siyasar Najeriya kai har ma da na duniya baki ɗaya kan irin walƙadami da walle-walle da ke gudana a sassan siyasar ƙasar nan da manufar kawo sauyi mai ma'ana da inganci wurin hukunta kowa da alƙalin bakinsa. Harith Ishaq Mai Gula ne ma'aunin alƙalin bakin naku, na kuwa shirya tsaf domin kawo muku dambarwar siyasar Najeriya da na ƙetare. Kafin ku gutsuri goron albishirin naku na yau, sai mun leƙa labaran siyasar Najeriya tare da Salisu Sani.
'Yan bindiga sun rubuto wasiƙa sun lissafo garuruwa uku da za su kai farmaki a Arewa. Aare Ona Kakanfo na ƙasar Yarbawa, Iba Gani Adams, ya yi Allah-wadai da shirin da ake zargin wasu 'yan ta'adda na yi na kai hare-hare a garuruwan Kwara. Gani Adams ya bayyana cewa 'yan ta'addan sun shirya kai hare-hare a gurare irin Ira, Inaja, Awo da ƙarƙashin ƙaramar hukumar Oyun a jihar Kwara. A cikin wasiƙar, 'yan ta'addan sun gargaɗi mazauna yankin game da hare-haren da suke shirin kaiwa kansu nan ba da daɗewa ba. Gani Adams ya yi nuni da cewa wannan barazana ta jefa fargaba mai tsanani a zukatan mazauna waɗannan garuruwa na jihar Kwara, wanda hakan ke shafar harkokinsu na yau da kullum. Gani Adams ya bayyana cewa, "Ina kira ga gwamnatin tarayya da ta jiha da su ƙarfafa matakan tsaro, su inganta raba bayanan sirri da kuma tura isassun jami'ai domin daƙile waɗannan hare-hare." Fargaban kai hari a shiyyar kudu maso yamma. Aare Ona Kakanfo ya kuma yi kira ga dukkan hukumomin tsaro, ciki har da 'yan sanda, DSS, sojoji da dakarun sa-kai da su ƙarfafa sintiri a Ira da sauran garuruwan da ke maƙotaka da yankunan. A cewarsa, bayanan sirri da ofishinsa ya samu sun nuna cewa wasu ƙungiyoyin ta'adda sun shirya kai hare-hare na bai-ɗaya da nufin kashe mutane, yaɓa da tsaro da kuma dagula zaman lafiyan sassan kudu maso yamma. Yana da matuƙar muhimmanci mu haɗa hannu da hukumomin tsaro domin tantancewa da kuma kai rahoton duk wani motsi na bazara cikin gaggawa. Ya jaddada cewa tsaro da lafiyar al'ummar da ke jin yaren Yarbanci a jihohin Kwara da Kogi abu ne mai muhimmanci kuma dole ne a haɗa kai domin tabbatar da cewa zaman lafiya ya yi tasiri a yankunan.
Shirin namu na yau za mu fara ne da abin da ya shafi wannan wata na albarka da muke ciki, wanda a ranar Asabar da ta gabata ne aka buɗe tafsirin watan azumin Ramadan a masallacin Izala mai headquarter da ke Jos, da ke unguwar Hausawa a Kalabar jihar Cross River. Alhaji Sale Suleiman, shugaban gudanarwar ƙungiyar a Cross River, ya yi wa rediyo 'Yar Data Ƙarin bayani dangane da buɗe tafsirin wanda wakilin 'Yar Data na jihar Cross River, Musa Kutama, ya tarbe shi.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni dai sunana Salihu Suleiman, shugaban gudanarwa na jihar Cross River na Jubu mai Izala mai headquarter a Plateau, wanda shugabanta shine Sheikh Sani Yahaya Jingir. Allah ya taimaka mana. Alal haƙiƙa na yi farin ciki yadda mutane suka taru a nan, ba don komai ba don buɗe tafsiri, karantar Alƙur'ani don ci gaban addinin Musulunci. Alal haƙiƙa ina gode wa mutane wanda suka taru a nan. Allah sa kuma sakamakonmu wannan taruwan da muka yi a gidan aljanna. Allah taimake mu, Allah rahamshe mu. Yayi?
Har yanzu dai game da buɗe tafsirin masallacin na garin Cross River, Ustaz Abubakar Salihu Abuga ya bayyana kira da aka yi wa musulmi dangane da falalar watan Ramadan.
Sunana Abubakar Bashir, wanda aka fi sani da Afakallahu.
Wanda darasi ne kake ganin za ka kira ga al'ummar musulmi su yi koyi da shi wajen taimaka ma addini da kuma neman falalar buɗe baki?
Musamman a wannan rana da muka buɗe a tafsirin Alkur'ani mai girma a babban masallaci na Ahlus Sunna da yake wannan jihar ta Cross River, a nan wato unguwa ta mu ta Bagobiri. Malam mai tafsiri ya jawo hankulanmu akan mu dogara ga Allah da kuma mu tsaya akan wato karanta na musulunci, kuma mu yi aiki. Sannan aiki shine mu yi aikin da ya dace da karantar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma mai aikin nan domin Allah. To dogaro ga Allah da yin aiki domin Allah, wanda yake babu wanda zai aiki ya dace da aikin Allah face wanda yake da ilimi akan aikin da yake yi. To hakan zai taimaka mana wajen ci gaban musulunci da kuma al'umma da sauran kuma wato a mutanen ƙasa tamu Najeriya gabaki ɗaya.
Bakinka alƙalinka.
Idan muka lula Bauchin Yakubu kuwa, jam'iyyar PDP za a ce har yanzu tana tangal-tangal, yanda wasu kuwa suke ganin jam'iyyar APC ce take ƙoƙarin yi wa PDP ɗin zigidir. To sai dai wasu mambobin jam'iyyar suna ganin har yanzu za su iya rawar gabar hantsi, kamar yadda Hassan Ajiyan Sarkin Bindigan Bauchi yana daga cikin masu wannan ra'ayin, kuma bai tsaya haka ba sai ya tari wakilin 'Yar Data da ke Bauchin, Ismail Abubakar, ga kuma tattaunawar tasu.
Tabbas mu jam'iyyar PDP, musamman national level, wani abu ne wadda dama duk wani abin da ka ga zai yi kyau, to dole sai an samu matsaloli da gwagwarmaya a ciki. Kuma PDP ba bakon wannan ba ne, kuma an daɗe ana ruwa kuma ƙasa tana shanyewa. Saboda haka wallahi ni bana haɗa kowane irin abu. Tunda muka riga muka shiga wata mai alfarma, muna roƙon Allah Ta'ala ya sa mu tsaya a diddigin mu, kuma mu tsaya mu ga abubuwan da wato oh, menene ake cewa wai abanyan mu za ta yi kyau.
A magana cewa wannan abu mai kyau, kusan fa duk wasu mambobi jigajigai a wannan jam'iyya ta PDP suna ta koma wasu jam'iyyu, musamman jam'iyya mai ci a matakin tarayya. Har kana da wani ƙarfin gwiwa?
Alhamdulillah, mu abin da muka sani shine kowane irin labari da yadda take zuwa, amma mu abin da muka sani shine muna nan kuma ba mu ji ba mu sha. Sai yasa ma har yanzu tsoron mun ake ji, har yanzu da tabbacin tsoron mun ake ji, musamman in ka tuna kwanakin baya da tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ya fito ya yi magana, ya girgiza Najeriya gaba ɗaya. Saboda haka alamu yana nuna cewa har yanzu muna zama barazana wato su APC, sai sa har gobe su suke ganin ina ne suna ta kakkaɓe wasu abubuwan da kuma daga ƙarshe mu kuma ko ina muka wuce faɗi ake mu gama lafiya. Saboda haka ba ma jin komai a rayuwa, kuma ba ma jin za mu ji wani abu, saboda mun san mulki Allah ke bayarwa kuma ma wanda ya so kuma a lokacin da ya so. Saboda haka shi tsarin Allah tsari ne ba irin na mutane ba, ba iri ne na kallon mutane ba, kuma ba hangen mutane ba. Saboda haka tun da General, Allah ya ji kansa, Buhari ya ci shugaban ƙasa, ni wallahi ban taɓa jin zan kare a zuciya na ba, don ya ci shugaban ƙasa ba shi da komai, ba shi da kowa, sai yuyuyu da talakawa da suka dinga jefa masa kuɗi, kuma ya sanadiyansa ya zama shugaban ƙasa.
Kai Faɗan jihar Bauchi ne, kuma abin da shafi arewa maso gabas, kusan za mu ce a kwanakin nan kun rasa manya-manyan a jihohi, ga Taraba, ga kwanan nan kuma Adamawa ana ta magana. Bauchin nan ma an yi ta raɗe-raɗin cewa wannan abu fa zai iya faruwa makamancin wannan. Ba ka ganin cewa dai ko cijiya kuke da daurewa kawai kar dai a ce dai kun gaza?
To ai ka san in kai maganan Sanata Bala Abdulkadir Kauran Bauchi, alƙiblanmu, tunaninmu, shawararmu, fahimtarmu, ni bana cewa komai saboda sara masa nake, kuma shine gwamnan gwamnoni. Saboda haka a kansa in dai a Bauchi ne, wallahi bana so in ce wani abu saboda dalilai da yawa. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Bauchi, kullum fatanmu da manufofinmu shine yadda ya tsaya a wajen muke. Saboda haka yana tsaye a PDP, muna tsaye a PDP, kuma shine fatinmu, shine jam'iyyarmu, shine tunaninmu, shine siyasarmu, shine kominsa, kuma ya aifi dan wato ya aifi wato mai gidanmu dan Galadiman Duguri. Saboda haka wallahi akan Kaura kowa ya sani. Saboda haka idan har Kaura, ni tunani na kullum abin da na so nace, inda ba din Najeriya tana da hasada ba, ai ga shugaban kasa ya riga ya, saboda ya riga ya san Abuja, ya yi aiki ma Abuja, ya zo ya riƙe gwamnan gwamnoni. So me ake nema? Yayi sanata, me ake nema? Shugabancin kasa. Babu dan da yake da kwalitin wato Kauran Bauchi a Bauchi babu. Sai sa da ya zo aiki bayan ya gama gwamnan sa na Abuja na shekara 6, sai sa da ya zo nan sai ya buɗe Bauchin, sai mutane suna tunanin ma a ina yake samun kuɗi. Saboda haka mai girma gwamna ya san me yake yi, ya kuma san tunaninsa.
Ai gashi mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima a kwanakin baya ke cewa tun da gashi a haɗa mana gaba ɗaya arewa maso gabas ta zama APC saboda a samu ci gaba. Me yasa Kauran ba zai bi kawai sauran ba a huta?
Ka san akwai kyakkyawan halakokinsa da mutane, kuma musamman akwai fatikas daban-daban, kuma dole ya halaka a matsayinsa na gwamnan gwamnoni. Saboda haka ni abin da nake kai tsaye, ko zubar ruwa da ake cewa daga sama, dole duk abin da kaga ya faru to hadiri ne. In kaga hadiri yayi baki guduwa kake, amma in kaga hadiri sama sama ka san ruwan lib dai. Saboda haka shi dan kasuwa ne kuma masanin kasuwanci, ko yau ɗin nan yana zuba aiki, kuma abin da ya faɗa sai ya cika. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Bauchi, mu shine tunanin mu, alƙiblan mu, ba ma sa wani abu tsakanin mu da shi sai dai fatan alkhairi. Ina muka je Kaura, ina za mu je Kaura. Saboda haka ba gudu ba ja da
Bakinka alƙalinka.
To kafin mu sake dawowa Bauchi, bari mu yawata jihar Kano, Kanawan Dabo, inda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da cewa ba a samu wani rahoton tashin hankali ba yayin gudanar da zaɓen cike gurbi na ƙananan hukumomi da aka gudanar a ranar Asabar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Ibrahim Adamu Bakori ya bayyana hakan yayin wani zagayen rangadi da jami'an tsaro suka gudanar domin duba yadda ake tafiyar da zaɓen a rumfunar kada ƙuri'u daban-daban a ƙananan hukumomin Kano Municipal da Ungogo. Wakilin 'yar data a Kano, Abba Gama, ya kawo mana labari.
To, ni na san kai kanka ka tabbatar ba a saba zaɓe irin haka ba a Kano, da za a zo a zaɓe cikin lumana da kwanciyar hankali kamar na yau. To wannan babban nasara ce ga Kano da kuma Najeriya baki ɗaya. Wannan abun farin ciki ne, ka dai gani babu 'yan daba, babu 'yan tada tarzoma, kowa na ba da bayani cewa ana yin nan cikin lumana.
To duk da dokar da kuka sa ta taƙaita zirga-zirga a waɗannan ƙananan hukumomi, amma an samu zirga-zirgar ababen hawa a waɗannan.
To ka ga zirga-zirga, mu je ga mun zagaya mu ga mutanen ba, amma kila kai ka gansu. Na sannan kuma dole mutum zai zo ya zaɓe, ya tako ya zo ya zaɓe ya koma gida. Amma duk wannan mun yi ne saboda kada a tada hayaniya, kada a tada tarzoma, to kuma babu tarzoman.
Wani kira kake da shi a ƙarshe?
Kiran da muke shine mutane su kwantar da hankalinsu, su hito, akwai sauran lokaci. Su zo ba tashi hankali, ba wani wanda zai yi tada tarzoma, su zo su kada ƙuri'ar su, ƙuri'ar su ta yi amfani, ta tasiri, shine muke musu kira.
To daga nan kuma ba mu tsaya ba, sai muka dawo Bauchin Yakubu dai, yayin da siyasar shekarar 2027 ke ƙara tahowa. Wasu al'umman arewacin ƙasar sun nuna damuwarsu kan yadda yankin arewan ta shiga wajen rashin tsaro da koma baya. Don haka suke kira wa 'yan arewa kan a haɗa kai don yin karatun tanutsu ta yadda za su ceto yankin wajen zaɓen shugabanni masu kishin arewa. Hamisu Ahmad Salele daga Bauchi yana daga cikin masu wannan ra'ayi.
Yadda ma a cikin bayanan nasa ya ce su fa ba su yarda da hukumar zaɓen Najeriya ba kan sa zaɓen 2027 a watan azumi. Wakilin 'Yar Data a jihar Bauchi, Ismail Abdulaziz, ba mu Hamisu Ahmad Salele mu ji daga gare shi.
Ina kira da babban murya masarakunanmu, malamanmu, fastotinmu, 'yan siyasanmu, hakki ne 'yan arewa mu haɗa kai duk mu ceto arewan daga cikin halin da ta tsinci kanta.
Wani hali ne arewan ta tsinci kanta?
Halin da arewa ta shiga sai dai mu ce kanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai gaba zaki baya da masa ihunka kuma banza. Yau halin da 'yan arewa muka tsinci kanmu, da Sardauna da Sir Abubakar Tafawa Balewa da su dawo duniya, da shugabanninmu waɗanda suka bar musu amana a hannunsu, ina tabbatar maka ɗan jarida sai dai su musu tofin alatsi ne, saboda ba su goya su a irin halin da suka mai da arewan ciki ba. Ɗan arewa ne da a sace shi, a kashe shi, a kwanta da matansa, a sace shi, a kwanta da yarsa, kuma babu mahalukin da ya isa ya yi magana. Kuma an kayi magana, kayi aikin banza, kai ma da kai maganan ranka yana cikin wani hali na cikin tsaka mai wuya. Yau arewa hakki ne mu haɗa kanmu, especially talakawanmu maza da mata, musulmi da kirista, mu duba mu ga inda arewan nan ta shiga. Halin da muka shiga nan ba batun ta siyasa ba ne ko batun jam'iyya, tunda babu wanda aka bari. A yau a kasuwan nan kuma babu kasuwan da ta shafi APC ko PDP ko wata jam'iyya, kasuwan nan ɗaya ne. Ƙona mun nan da ake yi da sace mun nan da ake yi, sai mun kai hankali nesa, sai mun yi karatun ta nutsu, sai mun tsaya mun zaɓi shugabanni jajirtattu na gari, masu kishin al'umma, masu kishin rayukan al'umma, wanda suka yadda arewan mu zauna lafiya. Shine zai zama mana mafita, shine zai zama mana ala. Yanzu mai hankali an ya duba ya ga hukumar zaɓe, wa'adin da suka sa na zaɓe da da a yi shekara mai zuwa a cikin azumi, to lallai mun yi Allah wadare da wannan tsarin, ba mu goyi baya ba, ba da mu lamunta ba, ba mu yadda ba. Kuma tun da wuri ma mun faɗa shi wannan shugaban zaɓe ba mu aminta da shi ba, ba mu yadda da shi ba, saboda akwai ƙabilanci, akwai ɓangaranci a rayuwarsa. Mai tsarin wannan a kundin tsarin mulkin Najeriya bai cancanta ya zama shugaba na hukumar zaɓe a Najeriya.
Ba ce wannan zargi kake ba.
Babu batun zargi.
Ko fara aikin.
Alhaji, mutumin da ya fito ne ya faɗa ma mutane Hausa Fulani su ne matsalan Najeriya ko kuma 'yan ta'adda a Najeriya. To mutumin da ya ware ita wannan babban kabila a Najeriya ta Hausa Fulani ya mata wannan sukan, kuma ya yi kira ma Amerika ta kawo arewa, ya kamata a bar shi ya shirya zaɓe a Najeriya? Ai bai kamata ba. Ɗan ƙasa mai kishin ƙasa wanda ya da haɗin kan ƙasa da kuma kishin 'yan Najeriya ba za ka taɓa samun wannan kalami a bakinsa ba. Mu maganan da muke a kansa ba muna faɗa din ya fito daga wata addini ba ne. Ai Kiristoba Musa Badaru aka cire a matsayin babban ministan tsaro na Najeriya a matsayinsa na musulmi, aka kawo Kiristoba Musa a matsayinsa na Kirista kuma ɗan arewa kuma shugaban rundunar sojoji bayan ya yi ritaya. Aka ba shi wannan hukuma na ministan tsaro, babban minista na Najeriya, kuma duk 'yan arewa suka goyi baya, especially musulmai, especially Hausa Fulani. To shi wannan shugaban hukumar zaɓe ba mu lamunta da shi ba, ba mu yadda da shi ba, ba isani ko mutuntawa ko darajawa ko kuma kishin ƙasa ma a lamarinsa.
Dawo ga jihar Bauchi, ya ake ciki?
To jihar Bauchi, a matsayinmu na 'yan jiha masu hangen nesa, masu zurfin tunani, masu sanin ya kamata, muna kira ne mu Honorable Faruk Mustapha Katagum da PDP ta tsaye da shi halaccen ɗan takara a jihar Bauchi, din shi ne zai cire mana kitse a wuta. Shi ne ƙarfe 10 na safe ko 9:30 in PDP ta tsaye da shi a matsayin halaccen ɗan jam'iyya kuma ɗan takara a jam'iyyan, zai cire mana kitse a wuta in Allah ya so, in Allah ya yarda. Shi yake da kafasatin ɗin riƙe al'umma, kishin al'umma, haɗin kan jihar Bauchi, ba ƙabilanci, ba ɓangaranci, ba musulmi, ba kirista. Abin da yake gabansa shine jihar Bauchi, mutunta malamai, mutunta masarauta, mutunta talakawa, mutunta mata da matasa. Sai ya sa ga cewa Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi a wannan karnin an ya gama aka lamunce aka bar ma Katagun, Katagun ɗin kuma ta kawo mana Honorable Faruk Mustapha Katagum. Ina tabbatar maka ɗan jarida, dai haifar mana da ɗa mai ido in Allah ya so, in Allah ya yarda.
Sauraro, kana tare da 'yar data ne, wato 'yar jarida, rediyo kan TV 'yar data da ke shafin kafafen sada zumunta na zamani irin su YouTube da Facebook da TikTok da X wato Twitter a da, Instagram da Telegram da kuma WhatsApp. A ci gaba da bibiyar mu ta waɗannan shafukan wajen yin subscribing da kuma liking har ma da sharing domin samun ingantattun labaran siyasa da dumi-duminsu. Daga haka ne kuma muke sallama da ku a yau, gobe kuma in Allah ya kai mu akwai cikakkiya. Jinjina mai yawa ga waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku, musamman abokan aikin nawa na jihohi. Salisu Sani shi ya ma taya ni tace shirin, sai kuma mai gayya mai aikin wato Binta Sa'idu jagoran shirin, ni kuma ma'aunin alƙalin bakin naku Harith Ishaq Mai Gula nake muku sallama da fatan alkhairi. Bakinka alƙalinka.